Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa a cigaban littafinmu mai suna Mamaya na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Hausa Novel TV. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Huraira, na ce jiya dai kin yi abin kirki, kin kwana aikata abin ƙwarai. Baki ji yanda na ji daɗin abin ba a raina. Kai Huraira, Allah ya taimake ni. Kullum ki yi ta hakan, ai da har sadaka sai na yi don farin ciki. Ita dai Inna sai kallon mamaki take bin Malam Ahmad ɗin da shi. Ai Huraira, jiya na tabbatar da cewa kina ɗaukar duk wani karatu ashe da na koya miki. Yanda kika yi ƙoƙarin karanta duk wata sura da nake koya miki jiya ba ƙaramin faranta raina lamarin yayi ba. Huraira, Allah ya miki albarka, kin ji? Wannan karon hawayen baƙin ciki ne ke wanke fuskarta. Wato Malam duniyanci zai mata? Ta sha mazga ga shaiɗanu, ta kwana ihun neman taimakon su, shine dan ya raina mata wayo ya zo yana cewa ta kwana karatu ya ji daɗi. Ina ma a ce bakinta na iya furta kalmar da zai ji ta. Ko shakka babu yau da sai ya gaya mata gidan uban da ta yi karatu. Ta kwana karatu zai ganta kwance ta yi laga-laga haka. Daman an ce wasu mazan ba ka gane rashin arzikinsu sai tsufa ya riske ku tare. To maganar gaskiya ita ba za ta yarda ba, mataki za ta ɗauka tana warkewa wallahi. A hankali ta shafa fuskarta don tabbatar da shaidar da za ta ci ma malam ɗin mutunci da ita, amma sai ta ji fuskarta fes garas, ba alamar kumburin da take da shi. Wut tai ta miƙe zaune, don ko tsamin da nauyin da jikinta ya mata ba ta ji, tamkar ba nata jikin ba, komai ya tsaya mata. Jikinta ya koma daidai. Baban su Bilkisu ganin yana ta magana ta yi banza da shi, ya sanya bakinsa ƙanin ƙafarsa ya bar mata ɗakin yana girgiza kai. Madubi ta ɗauka tana duban fuskarta, ai kuwa babu komai a fuskar tata, kamar ba ita ce ta sha marukan da suka kusan ɗauke mata ji ba. Ta san tun a jiya fuskarta take a kumbure, amma yanzu ga ta ras da ita. Sai dai tana jin wani nauyi da ta yi mata, ga zafin dukan da ta sha bai bar jikinta da fuskarta ba. Waje ta samu ta fita, fuskar nan turɓune, don a cewarta mutanen gidan na jin ta sanda take cikin halin neman ɗauki, amma suka yi biris da ita. Sai ma wani sabon fi'ilin da ubansu ya zo mata da shi, wai ta kwana karatu. Allah dai ya kwana saka mata kawai tsakaninta da su. Bilkisu Ahmad ta je, ana kiranta a ofis ɗin malamai, in ji wata yarinya da ta shigo class ɗin su Bilkisu. Gabanta ne ya faɗi, tare suka dubi juna da Shema'u. Ko me na yi kuma ni Bilkisu? Sanin shegen tsoron halinta ya sa Shema'u ɓoye mata tsoron ta ce, ki dai je ki ji mana, tunda kika ga an aiko ai da yanda aka yi. Ni kaina tunanin yanda aka yi ɗin ya sa ni jin tsoro. Ai Shema'u, ban yi ma kowa laifi ba ma Allah. Ajiyar zuciya Shema'u ta sauke. Kowa ya san yadda samun Tasir ya tsani Bilkisu a makarantar. Hatta malamai sun san bai raga mata. Bayan babu ruwansa da kowa, duk yawan ɗaliban makarantar ita ce kawai yake kulawa. Katse tunaninta ta yi ta miƙar da Bilkisu, mu je na raka ki, kar ki daɗe ba ki je ba kuma. Duk 'yan class ɗin sai da suka bi su da kallo, wasu tausanta suke don ba ta da hayaniya, wasu kuma ko a jikinsu. Suna zuwa ƙofar ofis ɗin Shema'u ta tsaya ta dubi Bilkisun, ki yi addu'a kafin ki shiga, Allah ya sa ba laifi kika yi ba. Ɗaga kanta ta yi kawai don ta gama saduda, yau ma wani muguntar ne zai mata. Da sallamar ta shiga duk sun ɗago kai suka kalle ta. Sa Abdulkadir ne ya nuna mata wani mutum da ke zaune ya juya baya tamkar yana nazarin wani book da ke gabansa. Ya ce, tun da aka aika kiranki ba ki zo ba sai yanzu, ke da kowa ya san ki ba ki da matsala Bilkisu. Raurau ta yi da ido za ta yi kuka, a'a kar ki min kuka, kin ga mai son ganin ki can. Ya nuna mata wannan mutumin da ta gani ya juya baya yana sanye cikin kakin soja. Sai time ɗin ya juyo suka fuskanci juna.
Fuskarsa ɗauke da murmushi. Ɗaya bayan ɗaya malaman suka fice daga ofis ɗin aka bar su su biyu. Bilkisu, me yasa kika taho school bayan raunukan ki ba su ida warkewa ba? Cikin nutsuwa ta sunkuya ta gaida shi. Smiling yayi mai ƙayatarwa. Kin gani na manta da wata gaisuwa, gaba ɗaya hankalina na kanki ma. Na je gida in miki sallama ake shaida min baki nan kina nan. Shine na tambayi sunan makarantar na zo da kaina don ganin yanayin jikin, idan na ga baki warke ba zuwan dole kika yi na maida ki gida. Ita dai kanta na ƙasa sai wasa take da yatsunta. Bilkisu, baki tambaye ni sunana ba ko? Baki maraba da ni ne ko kina jin haushina da na buge ki har yanzu? To ni dai zan iya baki haƙuri kan dukkan laifukana, amma na yi farin ciki da fitowar wannan lokacin, don na yi karo da abin da ya samu damar wanke min zuciya daga dauɗar da ta yi na tsawon lokaci kan sha'anin soyayya. Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle sa, fuskarta ɗauke da mamakin furucinsa. Yes, ban san so ba, duk da ana takura min sai na fidda wadda nake so na yi aure, amma ban taɓa jin an min daidai ba duk sanda aka yi min maganar aure, but ganinki ya sa ni jin I am ready yanzu. Sunne kanta ƙasa ta yi tana jin wani irin nauyinsa da kunyarsa na ɗawainiya da ita. Na san za ki ga kamar ina wani iri ko? To sai dai kin yi haƙuri domin ke ce ta farko da na fara gani da siffar soyayya, Bilkisu. Ba su ji motsi ba ko alamar tahowa. Kawai ganinsa suka yi ya faɗo bakinsa ɗauke da sallama. Kallon juna suka yi na 'yan mintuna kafin Samun Tasir ya nemi kujeran da ke saitin Bilkisu ya zauna. Ya jawo wani baƙin gilas ya manna a fuska. Ya ja fuska ya yi zamansa. Abinka da soja, tuni zuciyar 'yan mazan ta motsa, amma saboda tsabar muskilanci sai ya basar ya ci gaba da jawabinsa cike da ƙwarin gwiwa. Duk da ba ki son jin sunana ba, to ni ina son ki sani, don haka sunana Nasir. Ina fatan sunan ya yi miki. Tun da ya shigo wajen hankalinta ya tashi, kwata-kwata ba ta son abin da zai haɗa ta da shi. Tsaf Nasir ya fahimci inda matsalar take, don haka ya dubi Samun Tasir ya ce, ɗaliban taka ga alama ba ta yi maraba da ni ba, don haka aiki ya dawo gare ka friend, sai ka yi ƙoƙarin haɗa wannan al'amarin don na fahimci kana da wani matsayi gun ɗalibar taka wanda a bayyane yake ba ɓoye ba. Ya miƙe tsaye, Bilkisu, ni zan wuce, sai mun sake haɗuwa, na ba da saƙonki gun Baba. Fatan nasara, ki dage kan wadda kike yi, sannan ki rage tsoro don matsoraci bai taɓa zama gwani ba. Ko da yaushe ki zama jaruma mai iya fuskantar duk wani ƙalubalen rayuwa, walau daga mutum ko jinnu. Ya nufi ƙofa bai sake juyowa ba. Wani banzan kallo Samun Tasir ya bi shi da shi kafin ya saki wani shu'umin murmushi. Idanunsa suka sauya kala zuwa baƙin hayaƙi ya soma fita. Idanunsa suka sauya kala zuwa baƙi, hayaƙi ya soma fita daga jikinsa. Ai Bilkisu na ganin haka ta kwasa da gudu ta fice. Ko waigowa ba ta yi ba. Yana zaune cikin motarsa ya ga sanda ta fito daga ofis ɗin a guje cikin tsoro, hawaye na bin fuskarta. Har ya yanke shawarar zuwa ya ji abin da ɗan iskan malamin ya yi mata, don ya kula sai wani cin ɗaci yake. Daman da ya shigo haka ma ya fahimci yadda jikinta ya ɗauki rawa daga zuwansa. Sai kuma ya tuna da jiransa ake, ga tafiya zai yi. Yanzu bai da time, but next time idan ya dawo zai bincike a kan lamarin. Idan har ya samu malamin da takura mata, tabbas zai koya masa hankali. Ya ja motarsa ya wuce. Kamar zararra haka ta faɗa class ɗinsu. Kai tsaye seat ɗinsu ta nufa. Ta zauna zuciyarta na karanto duk ayar da ta faɗo mata. Shema'u ta riga da ta saduda yau ma Samun Tasir ya ci zalinta ne, don haka ta gaza ce mata komai, sai kau da kanta da ta yi a ranta tana jin tausayinta. A ranta tana jin tausayin ƙawar tata. Cikin ajiyar zuciya ta ce, abin mamaki, na gani yau ido da ido Shema'u.
Cike da tausayin ƙawar tata ta ce, "Yau ma ya sake zaluntar ki ko?" Sai ta samu kanta da cewa, "Nasir da ya buge ni ne ya zo guna, wai so na yake." Sai time ɗin hankalin Shema'u ya kwanta da ta ji ba Samuntasir ba ne ya kira Bilkisu. Cikin tsokanar juna da suke ta ce, "Ki ce soyayya kika je yi kika bar ni cikin halin ha'ula'i kenan." Dariya ta yi mai ɗan sauti don Shema'u ta ƙware da zolaya. Kawai dai ya burge ni yanda yake faɗan gaskiya kai tsaye. Dariya Shema'u ta yi, "Yau dai Allah ya kama ki, ki ce kin faɗa tarkon da ya faɗa shi ma." Zaro ido ta yi ta ce, "Ke soja ne fa, ta ya zan saurin faɗawa? Kin san wasu sojojin ba mutunci gare su ba aka ce." Manta da wannan shirmen, soja ai namiji ne ko? Ƙawata kuma mace ce ta ajin farko, don haka tsaf za ta yi rayuwar farin ciki da sojanta. Tare suka tuntsire da dariya, "Ke Bilkisu, surutun me kike a class?" Ba wanda bai nutsu ba don kowa ya san muryarsa. Samuntasir ne. Cikin tsoro ta ce, "Labarin Nasir nake bata." Kallon alamar mamaki ya mata, yarinyar ba ta ƙarya, tana faɗin duk gaskiyar lamari idan an tambaye ta, sau tari hakan na tsallakar da ita daga tarkonsa. Juyawa ya yi ya fice daga class ɗin bai sake magana ba. Inna na zaune tana cika tana batsewa ta ji ana sallama. Kasancewar bata damu da yin sallama ba ita kanta balle ta amsa sallamar ya sa ta ci gaba da tunanin hukuncin da za ta yi ma mutanen gidan har ma da maƙwabta, tunda ta san sun ji ihunta da magiyarta, amma babu shegiyar da ta kawo mata ɗauki. Maimakon yau su dako safiya su zo su ji me ko me yake faruwa da ita, su yi mata jaje, amma ji take shiru tamkar an aiki bawa gewayen garinsu. Sallama ya sake dokawa don Babba ya shaida masa da kowa a gidan. Ganin ba zai samu mai amsa masa ba ya kunna kai cikin gidan, bakinsa ɗauke da wata sallamar. Turus ya yi ganin Inna zaune sai cika take tana batsewa, ga fuskarta a kumbure abin dariya, bakinta ya yi wani uban tsawo kamar an miƙa hannu. Cike da jin zafin ƙin amsa sallamarsa, ya isa gab da ita ya sunkuya. "Allah ya shirya ki innarsu. Kina ji ana sallama amma baki samu damar amsawa ba, ko kuwa ciwon bakin ne ya hana ki amsa min sallamar tawa? Wannan mara kunyar yaron me ya sake maido shi gidan nan yau kuma?" Tunaninta a zuci ta yi maganar ashe a bayyane ta yi ta. Murmushi ya yi kafin ya saka hannu ya ɗauko wata ƙaramar bindiga ya nuna mata. "Sunana Major Nasir, ko ban faɗa miki ba kin san ni ɗin soja ne. To abin da ya dawo da ni gunki shi ne, daga yau duk randa kika ƙara takura ma Bilkisu a cikin gidan nan sai na fasa kanki da bindigar nan, domin ni aikina ya ban damar harbe duk wanda ya yi min ba daidai ba. Tun randa na zo gidan nan na fahimci takurar da kike mata, don kawai ba ke kika haife ta ba. To ki sani ba daga sama ta faɗo ba, tana da gata tamkar kowace yarinya, ni nan zan zama gatanta." Idanuwa waje innar ke kallonsa, jikinta banda rawa babu abin da yake yi. Ta sha jin labarin cewa sojoji ba su da imani, sai an cire musu imani ake ɗaukar su aikin soja. Idan haka ne kuwa za ta yi iyakar ƙoƙarinta ta ga ta raba hanya da wannan ja'irin yaro mai kama da yaran aljanu. "Inna, ban san ina magana ana share ni," cewar Nasir. "To yaro, an gama, amma don Allah ka yi haƙuri kada ka sake zuwar mana gida don Allah." Kallon banza ya bi ta da shi. "Fito fili ki min bayanin abin da kike nufi. Kin san dai son Bilkisu nake, don haka saboda ita zan dinga zuwa. In ba ki son ganina ki dinga ɓoyewa a ɗakinki zai fi miki sauƙi." Ya ajiye mata bandir ɗin kuɗi ya miƙe ya yi tafiyarsa yana kallon ɗakin su Bilkisu. Sai da ta tabbatar da ya yi nisa da barin gidan ta hau zage-zage da faɗin bai isa ya kafa mata doka kan wata ba. Shin idan ba ita ta haife ta ba uwarsa ce ta haife mata yarinyar? Jin alamar motsin shigowa gidan ya sa ta kwasawa da gudun tsiya. Ta afka ɗakinta ta rufe tana dafa ƙirji. Tun da ta shawo kwanar gidansu ta hango wasu mutane zaune kan ƙofar gidan nasu su biyu sai cin abinci suke. Abin ya bata mamaki ya domin ba zaune suke gefen ƙofar ba, a'a, kan tsakiyar ƙofar suke zaune, ga alama taliya ce suke ci.
Don tana hango yadda suke jawo ta daga inda take. Gashi ta kula ba wanda ya damu da su, kowa harkar gabansa yake kawai a wajen, kenan in za ta wuce sai ta ce su ba ta waje za ta shige gidansu kenan. Har ta iso gab da su tana wannan tunanin. Kasancewar ta saba da addu'ar shiga gida duk inda za ta, ya sanya ta karanto addu'ar, fuskarta na kan mutanen tana jiran ta gama ta ce musu za ta shiga gidansu. Ba don ta gama karanta addu'ar ba da an samu matsala, don sai time ɗin ne suka kula da su waye gun, da me suke ci. Don sai time ɗin ne ta kula da su waye gun, me suke ci kuma. A tafin hannunsu duk hudoji ne, a cikin hudojin wasu ɗirka-ɗirkan tsutsotsi ne ke fitowa suna faɗawa cikin kwanon da ke gabansu. Idan sun tara da yawa sai su cinye abinsu. Ga fuskarsu shafe take babu alamar komai balle a samu ido, hanci. Yankan bakinsu ne kawai a jikin fuskar. Sosai take kallon su domin zuwa yanzu ta fara sabawa da abubuwan da take gani. Sai dai bata yi ƙasa a gwiwa ba ta karanto addu'ar neman tsari daga dukkan abin halitta. Cikin ƙarfin hali na gaske ta karanto Ayatul Kursiyyu ta yi wuf ta tofa musu. Kafin ka ce me sun ɓace, amma tana jiyo ihunsu da kuwwar da suke yi. Haka ta tsallaka gun zaman nasu ta yi shigewarta cikin gida. Inna dai ta lura babu wanda ke ta ita, gashi ta gani ƙiri-ƙiri fuskarta ta nuna ta sha wahala, amma babu wanda ya nuna ya gani sai shegen yaron nan Nasir. Haka ta daure ta yi girkin rana tana jin ciwon jiki. Tana gamawa ta raba ma kowa nashi kenan ta ji ana cewa, "Ka san Huraira rowa gare ta, ai yanzu haka ka ga bata kasa da mu ba, amma jira ka ga dare yayi bala'inta zai hana mu bacci." Idanuwa waje ta dubi inda take jin maganar. "Wayyo ni Huraira na shiga uku." Dariya 'yan mini-minin yaran suka kwashe da ita. "Ke Huraira kina ban dariya, mu ɗin fin mu kika yi da baki kasa abincin da mu ba? To Allah yau za ki gane kuranki. To Allah yau za ki gane kuranki a hannunmu, don sai kin yaba ma aya zaƙinta yau ɗin nan." Fitsari ne ya fara biyo ƙafafunta don ta riga ta san yau ta bani ta lalace. Gidan ba kowa sai ita kaɗai. Babu mai ƙwatar ta gun waɗannan aljanun yaran. Ihu ta saka ta yi ɗakinta da gudu tana kiran ta bani ta lalace. Hakan ya yi daidai da shigowar Bilkisu cikin gidan. Ko me zai faru? To ku biyo mu a shiri na gaba domin jin me zai faru tsakanin Inna da 'yan gudi-gudun yaran aljanu. Taku har kullum Fatima 'yar gata ke muku fatan ku yi sauraro lafiya.